To fa, a nan kuma Ibrahim Traore ne ya ƙara jijjiga duniya a inda yake ƙoƙarin gina gold reserve, gurin ajiye gold a ƙasarsa, wanda zai zama ɗaya daga cikin manya-manyan gurin ajiye gold a Afirka kuma ɗaya daga cikin manya-manya a duniya. Idan ba ku manta ba, ƙasar Faransa ita take da babban gurin ajiye gold na uku a duniya, duk da ba ta da gurin mining, ba ta da gurin haƙa kwata-kwata a ƙasarta. Ta dogara ne da abin da take haƙa a Burkina Faso da kuma Nijar da kuma Mali. Zuwa yanzu Ibrahim Traore ya yi yunƙurin gina wannan wanda za a ci kimanin kuɗi dala biliyan 4 domin gina wannan gurin ajiyar gold ɗin, wanda wannan manuniya ce ta cewar Faransa fa tana azurta kanta ne daga waɗannan ƙasashen da kuma ragowar ƙasashen da ta mulka. Ibrahim Traore yana yunƙurin samar da gurin da za a ci gaba da ajiye gold domin samun tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasarsa. Hakika wannan manuniya ce na yunƙurinsa wajen ganin ci gabantar da ƙasarsa da wuri. Menene ra'ayinku dangane da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka tsare mu shiga hannun maƙiyanmu. Wannan hotunan da kuke gani duk mutum ɗaya ne. An yi kidnapping ɗinsa wanda aka haɗa da matarsa, suka nemi a bada miliyan 10. An sai da gidansa, an sai da duk wani abu da ka sani na gidansa sai da aka siyar. An sai da motarsa, hatta TV da ka sani sai da aka siyar. Da aka je aka kai waɗannan mutane suka karɓe, sai suka ƙara riƙe, suka ce sai an kawo miliyan 60 kuma. Aka yi ta ciniki har aka zo miliyan 20. Bayan ana ta haɗa kuɗin nan, ana ta haɗa kuɗin nan, ba a samu. A gabansa suka kashe matarsa don a kawo wannan kuɗi, suka ƙara turo ‘yan uwansa. Ƙarshe aka har haɗa watansa 8 a hannunsu, sai ran Litinin ɗin da ta wuce suka cika shi bayan an kai musu miliyan 20 ɗin da ‘yan uwa da abokan arziki suka haɗa. Me yasa na kawo wannan? Ku kalle shi. Kai ka ce shekararsa 80 a duniya saboda tsabagen firgici da razani da ya shiga. To ku sani, wallahi wallahi, tun daga kan shugabannin Najeriya har kan su waɗanda suke wannan kidnapping, akwai ranar tsayuwa. Duk wani shugaba da ya bari al'ummarsa ake zalunta ta, an maida mu bayi, yau za a kama ka a sai da kai, kai ka ce wata dabba ce ana cinikin ka, kuma ba da haƙƙin ka, baka zalunci kowa ba, baka zagi kowa ba, baka ci mutuncin kowa ba, haka kawai dan zalunci. Ka duba irin cin mutunci da ake, a kashe maka ƴaƴanka a gabanka, a kashe ma matanka a gabanka, a yi raping ɗin ƴaƴanka a gabanka, duk dan me? Dan ka bada dukiya ta kuɗi, kuma kuɗin da baka da shi. Domin duk wanda yake da dukiya ba zai taɓa bari a ci mutuncin iyalinsa haka ba. Wallahi ba na roƙon Allah ya shirya da ku, na fi so Allah ya kama ku da miyagun wannan ayyukan naku, tun da kan shugabannin da suna da iko su yi maganin wannan abu, amma an maida abin siyasa. Dan Allah ka dubi bawan Allah nan, wai shine wannan bawan Allah. Allah ka shirya da mu. Waɗannan mutane Allah bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah, duk wanda ya shiga ya zalunci al'ummar musulmi, Ubangiji Allah kar ka bar shi ya kwana lafiya. Ubangiji ka kama shi da mugayen ayyukan da yake yi.
Saboda ya ci amanar ƙasa. To uban me ƙasar Najeriya suka mana? Zainab Muhammad Nasir, mun ji maganin ki. Haka ne ko? Ok, duk wanda yake son shugaban ƙasar Nijar a kama shi a kulle shi ko? Saboda soyayya laifi ne? To ai kuma soyayya ra'ayi ne. Idan har shugaban ƙasar Nijar bai miki ba, to mu kuma ya mana. A naki tunanin abin da gwamnatin Najeriya suke yi shine daidai ko? Kina magana ne kamar cewa duk wanda yake son shugaban ƙasar Nijar a kama shi a kulle shi saboda ya ci amanar ƙasa. To uban me ƙasar Najeriya suka mana? Eh, uban me ne ƙasar Najeriya suka mana wanda muke jin daɗi? Babu. Saboda haka duk wanda ke gani yana support shugaban ƙasar Nijar ya san me ya gani kuma ya san me yake magana kai. Saboda haka ke in ba za ki yi shi ba, ki bar mu, mu za mu yi shi. Kin gane ai? Babu wani saki dole sai kin yi shi ai. Ai soyayya ra'ayi ne. Ba tilasta ki dole sai ki so shi ba. Kuma ba ki tilasta mu dole sai mun so Tinubu ba. Kin gane ko?